Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sojojin Amurka suna shirin afkawa musulman Najeriya.
President Trump tonight is threatening to take action against Nigeria for what he says is the persecution and killing of Christians.
Labari da ɗumi-ɗuminta, Amurka za ta kawo ma Najeriya hari. Yanzu shugaban Amurka Donald Trump ya sanar a kafan shi na sada zumunta na Truth Social, yake cewa Najeriya ta gaggawan ɗaukan mataki akan wa'inda suke kashe Kiristoci a Najeriya. In ba ta ɗauki mataki ba, su za su ɗauki mataki. Kai ya ma sa ma'aikatan soja, ma'aikatan yaƙi na ƙasar Amurka ta fara shirye-shiryen kai hari Najeriya.
Yanzu haka cikin wannan dare shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar ɗaukar matakin soja akan Najeriya kamar yadda idon ku yake gane muku.
To fa akwai babbar matsala a Najeriya. Domin a halin shugaban ƙasar Amerika Donald Trump da makarrabansa fa sun mayar da hankalin su kan Najeriya akan cewa ana kashe Kiristoci kawai. Kuma yanzu suna shirin maka Najeriya a cikin jerin ƙasashen da ke buƙatar kulawa ta musamman, ko in ce special concern. Tsoron da kowa yake a halin yanzu fa shine an ɗauko hanyar da ƙasar Amerika ta kutse akan shugabancin Najeriya.
Sanata Ali Ndume, ina so in sanar da kai cewa ku ne kuka janyo shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya ayyana Najeriya a matsayin ƙasar da take bari ake gallazawa Kiristoci, ake musu kisan gilla. Ga sanarwar da ya fito nan.
Wannan shine Bishop Wilfred Anabe. Wannan bishop shine a watan Macin wannan shekara yayi kafa da kafa ya tafi ƙasar Amerika gaban majalisar wato dokokin Amerika, ya koka musu akan cewa Najeriya ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi.
Kiristocin Najeriya sun kai ƙaran wato musulman Najeriya wajen Amerika cewa ana kashe su, ana zaluntar su da sauransu. Shi isa Amerika ta kakaba wa Najeriya wannan CPC ɗin, wato Country of Particular Concern, wato ƙasar da za a samu ido na musamman.
Na shugaban ƙasar Amerika dama abin da ya taɓa yi a baya ne, kuma mun san abin da suke so ba wani ɓoyayyen abu ba ne, ajanda ce ta ana so a yaƙi al'umman musulmin Najeriya.
To fa, a halin yanzu dai cikin wasu da dama a Najeriya ya ɗuri ruwa, an shiga tsoro da firgici da kuma fargaba akan wannan magana, domin kuwa tabbas wannan magana ba ƙaramar magana ba ce. A ce ƙasar Amerika za ta kawo hari na sojoji a Najeriya, kuma a Najeriya ma ba wai duka ƙasar ba, a'a, iya ɓangaren musulmai. Wannan abu ba ƙaramin al'amari ba ne, kuma tabbas abu ne na tashin hankali. Najeriya dai duk wanda ya santa ya san wata ƙasa ce wadda mafi shahara ta rabu gida biyu, da ɓangaren kudancin ƙasar da ɓangaren arewacin ƙasar, inda ɓangaren kudancin ƙasar ɓangare ne na Kiristoci, yayin da ɓangaren arewacin ƙasar shi kuma ɓangare na Musulmai. To wannan dai na nufin in dai ƙasar Amerika za ta kawo musulman Najeriya hari, kenan harin ba zai je kudancin ƙasar ba, zai tattara ne gaba ɗaya a ɓangaren arewacin ƙasar inda musulman ƙasar suke. Ga dai wannan rahoton wanda muka ɗauko shi daga shafin TRT Africa, wanda yanzu za mu karanto muku rahoton kai tsaye kamar yadda suka wallafa, inda suka ce, Shugaban Amurka Donald Trump ranar Asabar ya umarci ma'aikatar yaƙi ta ƙasar ta soma shirye-shiryen yiwuwar kai hari Najeriya bayan da ya yi zargin cewa ana yi wa Kiristoci kisan gilla a ƙasar. Trump ya bayar da umarnin ne a saƙon da ya wallafa a shafinsa na Truth Social kwana guda bayan ya yi iƙirarin cewa an kashe Kiristoci aƙalla 3,100 a Najeriya, ba tare da ya bayyana takamaimai inda ya samu waɗannan alƙaluma ba. Wato dai wannan maganar da Trump ya yi na cewa a Najeriya an kashe Kiristoci aƙalla 3,100, ba a san a ina ya samo labarin ba, ta ina ya samo, kuma a gurin wa ya samo, wanda shi ma da kansa a wallafar tasa bai bayyana takamaimai inda ya samo wannan labarin ba. Kawai dai ya rubuta ya wuce, ba tare da ya faɗi takamaimai inda ya samu ba, ballantana a je can a bibiya. Wanda kuma akan wannan rahoto ne da Trump ya faɗa, wanda bai bayyana inda ya samo shi ba, har ma kuma cikin gaggawa ya yanke hukunci. Ya ba wa sojojin ƙasar umarni akan cewa su shirya, domin kuwa a kowane lokaci zai ba su umarnin su afkawa Najeriya da yaƙi, amma ɓangaren musulman ƙasar.
Rahoton da muka ɗauko muku daga shafin TRT Africa ya fassara kai tsaye abin da Trump ya faɗa, wanda gashi nan a rubuce a wallafar, inda Trump ɗin ya ce, muddin gwamnatin Najeriya ta ci gaba da bari ana kashe Kiristoci, Amurka za ta dakatar da dukkan tallafin da take baiwa Najeriya nan take, kuma mai yiwuwa za ta shiga wannan ƙasƙantacciyar ƙasar cike da ƙarfin gwiwa domin kawar da 'yan ta'adda masu kaifin kishin Musulunci waɗanda ke yin wannan ta'asa, in ji Trump. Kamar yadda kuke gani, shugaban na Amurka ya ƙara da cewa, ina bayar da umarni ga ma'aikatar yaƙinmu ta yi shiri domin yiwuwar ɗaukar mataki. Idan muka kai hari zai kasance mai tsauri da kaifi kuma mara daɗi, kamar dai yadda 'yan ta'adda suke kai hari kan ababen ƙaunarmu Kiristoci. Ɗaya daga cikin manyan malaman addinin Musulunci a Najeriya, Sheikh Ibrahim Makari, ya yi maganar da ya kamata kowa ya fahimce ta da idon basira, ga kuma abin da ya ce.
Ajanda ce ta ana so a yaƙi al'umman musulmin Najeriya. To kuma hanyar da ake bi kullum dama cikin irin wannan shine a ƙirƙiri ƙarya mare asali a jingina wa al'umma, kuma a yi capitalizing akan wannan ƙaryan a dage. Mun ga dai yanda aka gama da Iraki akan ƙarya, ƙaryan mallakan nukiliya, sai da aka gama yaƙin aka ƙarar da ita, aka ruguza ta gaba ɗaya, aka kashe adadi mara iyaka, aka rusa tattalin arziki, aka ƙarar da ita, sannan aka dawo aka ce kai an gane ashe an yi kuskure, ashe ba nukiliya. Ko? To kullum abin da ake yi kenan. To wannan abin kar mu ɗauke shi ƙaramin magana. Wallahi kar mu ɗauke sa ƙaramin magana. Amma Allah ya fi su. Allah ya fi su. Irin wannan ƙaryar ce yanzu ita ma ake yi saboda a kafa kai akan musulmin Najeriya, ya zama kar a bar mu ƙafan mu a miƙe, a sa mana takunkumai kala-kala cewan musulmi ba ya da haƙƙin kaza, ƙila garin musulmai in Kirista ya zo duk abin da yake so ya yi dole a bar shi ya yi. Idan musulmi suka je garin Kirista su kuma ba su da irin wannan yancin, ƙila dole kowane gari a fada a kafa coci tare da masallaci, misali nake yi, ƙila irin dai waɗannan abubuwan. Ƙila in ma sarki musulmi ne waziri dole ya zama Kirista, haka ko tsari kaza dole a bar shi. Kuma kana ganin abin kaman wasa, idan har da ƙarfi za a zo a kashe shugaban ƙasa, a rusa gwamnatinsa, a tilasta wanda ake so, to kar ka riƙa ɗaukan waɗannan maganganun da nake yi kaman wasu abu mare yiwuwa. Wallahi sun fi komai sauƙi ga wanda ya fi ka ƙarfi. A zo a kafa ƙila wasu bases, dama sun daɗe suna son samar da base a arewacin Najeriya a wurare don a ci gaba da sace dukiyanmu, muna ji muna gani ba yanda za mu yi, a sa mana policies masu tsauri muna kallo. A wannan kamar yadda na ce kar mu ɗauke shi ƙaramin abu. Muna da ayyuka da yawa. Ni a matsayin hukuma ban san me ya kamata hukuma ta bai tafi ni sani, amma a matsayin mu al'umman musulmi to muna da ayyuka da yawa. Daga ciki na farko, ‘yan uwa, wallahi mu sa ƙasanmu cikin addu'a. Mun ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake sharɗanta ibada gare shi da zaman lafiya, fa idan ma'anantum fa aqimus salata. Ko mun ga yadda yake minna da zaman lafiya yake sa shi ya zama illar ibada. Ko falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. To wallahi ba ƙaramin abu ba ne. Kuma mutanen nan duk yanzu misali zaka iya cewa ai wannan kawai kila kawai magana ce, to amma maganan nan fa kar ka manta an taɓa yin ta a baya, aka dawo yanzu ya ƙara, duk da an tabbatar mashi a lokacin cewa da'awan shi kuskure ne, amma yanzu ya ƙara dawowa kuma ya ƙara dawo da maganar. To ka san da abin da ake nufi.